Rahmatullahi barakatu. Muna ƙara gode ma Allah subhanahu wa ta'ala, wanda a cikin rahamarsa da tausayinsa ya ƙara ara muna dama da lokaci, ya kawo mu a wannan rana mai albarka, ranar Asabar, yau 17, 18 ga watan Jumada Thani, miladiya haihuwar Annabi Isa ɗan Maryam insaha alaihi salatu wassalam, shekara ta 1445, wanda ya yi daidai da yau muna 30 ga watan 12, miladiya haihuwar Annabi Isa ɗan Maryam insaha alaihi salatu wassalam, shekara ta 2023. Ya Rabi, muna roƙonka Allah ya samu yi donka mu bari donka. Allah, muna bara, muna roƙo a gare ka, Allah ya karɓi ayyukanmu ga baki ɗaya. Allah, kada ka samu ɓata bayan ka karɓa. ‘Yan uwa musulmi, duniya tana ban kwana da mu, kabari yana jiranmu, lahira tana fuskantar mu. Lokacin da ya kamata mu tashi mu nemi guzuri yayi, ba don komi ba saboda aqwali tuktab wa af'ali tuhfaz. Dukkanin wata magana da ɗan adam yake yi, ana nan ana rubutawa. Dukkanin wani abu da kake aikatawa, Ubangiji ya riga ya sa an ƙididdige shi. Sannan walau isha alfan summa alfaini ba'daha, fala budda min yawmin tasiru ila alqabri. Ko da kayi shekara 1000, ka sake maimaita shekara 2000, babu makawa dole wata ran a same ka kwance a cikin kabari. Shi yasa Barra ibn Azib wata rana yace: kunna fi janazatin fi Baqi'il Gharqad, فأتانا النبي صلى الله عليه وسلم فقعد وقعدنا حوله، كأن على رؤوسنا الطير وهو يلحد له. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أعوذ بالله من عذاب القبر، أعوذ بالله من عذاب القبر، أعوذ بالله من عذاب القبر، ثلاث مرات. ثم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن العبد المؤمن إذا كان في انقطاع من الدنيا وإقبال من الآخرة نزلت إليه الملائكة كأن على وجوههم الشمس، معهم كفن من أكفان الجنة وحنوط من حنوط الجنة، فجلسوا منه مد البصر. ثم يجيء ملك الموت حتى يجلس عند رأسه فيقول: يا أيتها النفس الطيبة، اخرجي إلى مغفرة من الله ورضوان. فتخرج تسيل كما تسيل القطرة من في السقا، فيأخذها، فإذا أخذها لم يدعوها في يده طرفة عين حتى يأخذوها فيجعلوها في الكفن وذلك الحنوط، فيصعدون بها، فلا يمرون بها على ملأ من الملائكة إلا قالوا: ما هذه الروح الطيبة؟ فيقولون: فلان ابن فلان، بأطيب أو بأحسن أسمائه التي كانوا يسمونه بها في الدنيا. فيشيئه من كل سماء مقربوها إلى السماء التي تليها حتى ينتهى بها إلى السماء السابعة، فيقول الله عز وجل: اكتبوا كتاب عبدي في عليين وأعيدوه إلى الدنيا، فإني منها خلقته وفيها أعيده ومنها أخرجه تارة أخرى، إلى آخر الحديث. Barra ibn Azib ya ce wata rana, a wata ruwaya, kharajna ma Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, mun fita tare da annabin Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Barra, ina za ku je? Za mu je a wajen fi janazati rajulun min al-ansar, za mu je a wajen jana'izar ɗaya daga cikin sahabbai mutanen Ansar. Ko da muka je, fajalasa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, fajalasna haulahu, Annabi ya zauna, muka zauna a gefen annabin Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka anna ala ru'usina at saboda natsuwa da muka yi a gaban annabin Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kai ka ce tsuntsaye ne suke a kanmu. Lokacin da muke zaune, annabin Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa kana fi yadihi udun yamkutu bihi al-ard, Annabi yana riƙe da wani kare a hannu.
Shi yana tsakarar ƙasa. Annabi ya ce: "Ista'izu billahi min azabil qabr, ista'izu billahi min azabil qabr." A wata ruwaya, qalaha marratayn aw thalatha. Annabi ya faɗi wannan magana so biyu ko so uku. Annabi yana cewa ku nemi tsarin Allah daga azabar kabari, ku nemi tsarin Allah daga azabar kabari. A wani hadisi, annabin Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Idza tashahhada ahadukum," idan ɗayan ku yayi tahiya, kada ya sallame a sallah sai ya nemi tsarin Allah daga bala'o'i guda biyu, guda huɗu. Ya nemi tsarin Allah, yayi addu'a, ya ce: "Allahumma inni a'udhu bika min azabi jahannam, wa a'udhu bika min azabil qabr, wa a'udhu bika min fitnatil mahya wal mamat, wa a'udhu bika min fitnatil masihid dajjal." Annabi yana ƙara faɗin wannan magana. Annabi ya ce: "Innal abdal mu'min," lallai bawa mumini, "idza kana fi inqita'in min ad-dunya," lokacin da ɗan adam yake yankewa daga barin duniya, wa iqbalin min al-akhirah, ɗan adam yake huskantar ranar alkiyama, nazalat ilaihi al-mala'ika, mala'iku za su sauko mai, ka anna ala wujuhim shams, a wata ruwaya bidul wujuh, masu tsananin hasken fuska, ba don komi ba saboda sun zo ɗaiban rayuwar mumini. Idan mumini ne, za su zo a cikin nashawa da jin daɗi. Idan ba mumini ba ne, za su zo sudul wujuh, masu baƙar huska, waɗanda ba su da kyawun gani. Allah ka kare mu. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya kira ɗan adam ya ce: "Kalla idza balagati taraqi."
كلا إذا بلغت التراقي وقيل من راق وظن أنه الفراق والتفت الساق بالساق إلى ربك يومئذ المساق.
Allah ya ce: "Kalla idza balagati taraqi wa qila man raq." Lokacin da rayuwa ta kawo ga makogaro, za a ce ina likitoci, ina consultant consultant, abin ya kiya tun daga nan Zaria, an wuce da kai Kaduna, abin ya kiya, an yi Kano, Kano an gagara iyawa, an wuce da kai Abuja, Abuja abin ya gagara, an wuce da kai Misira, Misira abin ya gagara, an wuce da kai Saudiya, Saudiya abin ya gagara, an wuce da kai Malaysia, Malaysia abin ya gagara, an wuce da kai zuwa ƙasar China. A tahun ra'ikan lala da wa'un, mai ba da magani ya zo, ko an ba da magani har sun riga sun cije, an ba da abinci, abinci ya gagara ci. Shine Annabi ya ce: "Innal abdal mu'min idza kana fi inqita'in min ad-dunya wa iqbalin min al-akhirah, nazalat ilayhi al-mala'ika ka anna ala wujuhihim ash-shams, ma hum kafnun min akfanil janna." Za su zo da likafani daga cikin likafanin aljanna, wa hanutun min hanutil janna, za su zo da turare daga cikin turaren aljanna. Fajalasu minhu maddal basar, za su zauna iya ganin dan adam. Summa yaji'u malakul maut, sai mala'ikan mutuwan nan da Allah ya ce: "Qul yatawaffakum malakul maut alladhi wukila bikum."
قل يتوفاكم ملك الموت الذي وكل بكم ثم إلى ربكم ترجعون.
Sai mala'ikan mutuwa ya zo, za su zauna madda basarihi, iya ganin ɗan adam. Idan suka ɗibi rayuwar wannan bawa, idan mumini ne, za a ɗibi rayuwar shi kai ka ce ana shan ruwa ne, ɗan adam yana shan ruwa, saboda an zo ɗiban rayuwar mumini za a ɗibi ta da sauƙi. Idan ba mumini ba ne, za a ɗibi rayuwar shi ana janta da ƙarhi, ana tasgata, wa iyazu billah. Shi yasa Annabi ya ce idan aka ɗibi rayuwar mumini, za a wuce da ita zuwa sama ta farko. Idan aka je zuwa sama ta farko, mala'iku za su ce, za su tambaya: "Wane ne wannan?" Sai a ce: "Fulan ibn fulan, wane ne dan wane," bi atyabi asma'ihi allati kanu yusammunahu biha fid dunya, da sunaye daɗaɗa da ake kiran ɗan adam da su. Ya kai ɗan uwa musulmi, an mahaifinka ya zana ma suna Muhammad, ka mai da kanka wani nomizi. Allah ya annabi, mahaifinka ya sama suna Abubakar, ka mai da sunanka sunan Ronaldo. Mahaifinka ya sama sunan wani musulmi, ka ɗauki sunan wani maƙiyin addini kana ce makanka. Ka fi so a kira ka da sunan kahiri da a kira ka da sunan musulmi. Tallahi innaha la idal kubar.
Za a tambaya, za su ce fulan ibn fulan, wane ne dan wane. Za a buɗe musu ƙofa idan rayuwar mumini ce, za a wuce da rayuwarka zuwa sama ta farko. Mala'iku za su raka, mala'iku sama ta farko za su raka waɗanda suka ɗauko gawarka zuwa sama ta biyu, mala'ikun sama ta biyu za su raka har zuwa sama ta bakwai, domin Ubangiji ba cikin sama ta bakwai yake ba, yana saman sammai. Shi yasa Allah ya ce: a amintum man fis sama'i.
أأمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور؟
Allah ya ce: a amintum man fi sama, ai a amintum man ala sama. Allah yana saman samai. Allah zai ce kuma: uktubu kitaba abdi fi illiyin wa iduhu ila duniya. A dawo da rayuwarka zuwa duniya. Duk wannan aiki da za a yi, ya kai Abdullah, za a yi wannan aiki ne idan an yi ma wankan gawa a cikin minti 1, an yi ma sutura a cikin minti 1, an kai ka a cikin kabari a cikin minti 1. A cikin wannan lokaci wa'annan mala'iku za su yi aikin da Allah ya sa su su yi, za su je su dawo da gawa, za su dawo da rayuwarka, za su dawo a kana kwance a kabari. Lokacin da kuma aka kawo ka, mala'iku za su zo, kamar yadda wani malami yake faɗi, ya ce: yuhawwalu an qaribin min qusurin mushayyadatin ila ma'wa dhi'abi, wa yukhraju an majalisihi wa kinnin muzakhafatin ila baiti turabi, wa yuslamu fihi mahjuran wahidan hunalika fi an-na'imi aw al-iqabi, bu'aid ruju'i man dafanuhu anhu ahata bihi shuhub al-iqtirabi, wa hawl al-hashr a'zamu kulli amrin idha shuhadahu tuqafu lil khitabi. ترى الأعضاء تنطق بالمعاصي إذا دعي ابن آدم للحساب، وألفى كل صالحة أتاها مضاعفة الثواب على الثواب، ومعصية وآثاما وجرما وسيئة جناها في الكتاب. لقد آن التزود إن أقلنا، لقد آن التزود إن أقلنا، لقد آن التزود إن أقلنا، لكي نرجو به حسن المآب، ودرس العلم والفتوى بحق، وأخذ الحظ من باقي الشباب. Malam ya ce yuhawwalu an qaribin, ana juyar da mutum nan kusa, min qusurin, daga barin katangu, gidajen da ka tara, shagunan ka, min qusurin, za a ɗauke ka daga nan. Ina za a kai ɗan adam? Mushayyadatin ila ma'awaz zi'abi, za a kai mutum makoka ta kuraye, inda kuraye suke kuka a cikin daji a makabarta. Wa yuslamu fihi mahjuran, za a kai ɗan adam abin ƙaurace ma, wahidan, shi kadai, hunalika fin na'imi aw al-iqabi, ya kasance a cikin ni'ima ko kuma cikin azaba, wa iyazu billah. Bu'aidu ruju'i man dafanuhu anhu, daga ɗan dawo waɗanda suka rufe shi, a haƙa bihi shuhubul iktirabi, dangi dangi na mala'iku sai su zo na maka. Aliyu Na Mangi a cikin littafin shi na Infiraji ya ce sai su tayar da kai, sai su ce: waye yi ka? Waye kaddara samuwarka haka kai matsayin ganaka? Waye ma ƙasa ya banya kori kori jikin duniya? Waye makomi nihaya duniya hi kashe hiraya? Su dai ji ba su baka ce Ubangiji ba. Yace kafiri domin amansu sai ya firgita don ganin su, sai ya ji tsoron su, sai ya nuna guda cikin su, sai su ce tabbas ya habi su, baka san Ubangiji ba. Malam ya ce dukkan wannan al'amari da zai faru a cikin kabari al'amari ne mai sauƙi. Wa haulul hashri, ranar tashin alkiyama, a'zamu kulli amrin, shine mafi girman dukkanin wani al'amari. Yawma yaqumu ruhu wal mala'ikatu saffa.
يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا صوابا.
Yawma yafirru al-mar'u min akhihi
يفر المرء من أخيه
wa sahibatihi wa banihi.
وصاحبته وبنيه، لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه.
Yawma la tanfa'u malun wala banun
لا تنفع مال ولا بنون
illa man ata Allah biqalbin salim.
الله بقلب سليم.
Allah subhanahu wa ta'ala, rana ce wadda za a tara mutane, a tara aljannu da mala'iku, annabawa, tun daga Annabi Adam har wanda zai zo a ƙarshe. Za a tara bayin Allah ba don komi ba sai don yin hisabi gaban Allah. Wannan rana alƙiyama ita ce azamu kulli amrin idza shuhadahu tuqafu lil khitabi, lokacin da za a kira wane dan wane ya zo za a yi mai hisabi. Wannan rana ita ce rana.
Rana mafi girma, rana mafi tashin hankali, ranar da taral a'dha'a, zaka ga gabbai, tantiqu bil ma'asi, suna furuci da laifuffukan da suka aikata. Ranar da hannu zai yi magana, ranar da kafa za ta yi magana, ranar da za su bayyana abin da ka aikata. Ya kai Abdullah, ya ke Amatallah, wajibi ne mu sani dukkanin abin da muke aikatawa, duk wani abu al'amari, wallahi za a tambaye mu shi gobe alkiyama. Wa'annan wayoyin da muke aiki da su, Allah zai tambaye mu da su gobe alkiyama. TikTok ɗin da kake shiga, Allah zai tambaye ka gobe alkiyama. WhatsApp ɗin da kake shiga kana chatting da matan mutane, Allah zai tambaye ka gobe alkiyama. Instagram ɗin da kake shiga, Allah zai tambaye ka shi gobe alkiyama. Shi yasa wallahi gobe alkiyama wa'annan wayoyi sai yas'aluhu Allah tabaraka wa ta'ala anhu yawm alqiyama fi kulli kalimatin katabaha aw sautin naqalahu aw sha'i'atin taqabbalaha aw nasharaha aw ghayra dhalik, fa inna dhalika dakhilun fi amal al-mar alladhi yuhasabu alayhi yawma yalqa Allah wa yaqifu bayna yadayhi jalla fi ula, ma yalfizu min qawlin illa ladayhi
ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد.
Wa'annan wayoyi da muke gani, Allah zai tambaye mu a kansu. Fi kulli kalimatin katabaha, duk kalma ɗaya da ka rubuta, aw sautin da kalahu, ko wani sauti da ka ciranto, aw sha'i'atin taqabbalaha aw nasharaha aw ghayra dhalik, wani ma wannan, fa inna dhalika dakhilun fi amalil mar. Wannan al'amari yana nan rubuce a cikin ayyukanka. In kana ganin Allah, in kana ganin matarka ba ta ganin ka, in kana ganin iyayenka ba su ganin ka, ubangijinka Allah na ganin ka. Allah ya ce yawma yab'asuhumullahu jami'an fa yunabbi'uhum bima amilu.
الله جميعا فينبئهم بما عملوا.
Ahsahu Allah wa nasuhu.
أحصاه الله ونسوه.
Wallahu ala kulli shay'in shahid.
على كل شيء شهيد.
Alam tara anna Allah ya'lamu ma fi samawati wa ma fil ard.
ما في السماوات وما في الأرض. ما يكون من نجوى ثلاثة إلا هو رابعهم.
Wala khamsatin illa huwa sadisuhum.
إلا هو سادسهم.
Wala adna min dhalik.
ولا أدنى من ذلك ولا أكثر إلا هو معهم أينما كانوا.
Thumma yunabbi'uhum bima amilu yawm al-qiyamah.
ينبئهم بما عملوا يوم القيامة. إن الله بكل شيء عليم.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce alam tara, shin baka sani ba cewa annallaha, ubangijinka, ya alamu, Allah ya alamu ma fi samawati wa ma fil ard, yana sane da abin da yake cikin sammai da abin da yake cikin ƙasai. Ma yakunu min najwa, babu wani mitin da za ku yi, thalathatin illa huwa rabi'uhum, in ku uku ne sai ilimin ubangijinku ya zama na hudunku. Wala khamsatin, in ku biyar ne, illa huwa sadisuhum, sai ilimin ubangijinku ya zama na shiddanku. Wala adna min dhalik, in ma ba ku kai haka ba, wala akthara, in ma kun fi haka, illa huwa ma'ahum aina ma kanu, sai ubangiji ya kasance tare da ku. Iyakar babban wauta, zaka ga wai dan adam saboda mulkin duniya, wai sai kaga an shiga jirgin sama, wai za a yi mitin, babu wanda ake so a ji. Sun manta da ubangiji yana jin abin da ake aikatawa. Summa yunabbi'uhum bima amilu yawmal qiyama, Allah zai bayar da labari akan abin da dan adam ya aikata. Shi yasa Allah ya ce aya kafin wannan, yawma yab'asuhumullahu jami'an, ranar da ubangiji zai tayar da su gabaki ɗaya, fa yunabbi'uhum bima amilu, Allah zai ba da labari akan abin da suka aikata. Asahu Allah wa nasu, Allah ya ce mun kididdige, amma bawa ya mance da ya aikata, ya mance da akwai ranar da za mu iya tayar da shi, mu ba shi labarin abin da ya aikata a nan duniya, mu gwada mai ra'ayul ain ya ga abin da ya aikata, ranar da babu wanda ya isa ya ma wani gata, ranar da ubangiji baya karɓar cin hanci, ranar da babu maganar cin hanci, babu maganar dukiya ba za ta yi amfani a can ba, babu maganar mulki. Wannan rana babu wanda yake da mulki in ba Allah ba. Allah ya ce limanil mulkul yau.
لمن الملك اليوم؟ لله الواحد القهار.
Allah ya ce limanil mulkul yau, wa yake da mulki a wannan rana? Babu wanda yake da mulki in ba Allah ba. Ina mai kurin aljihu 70,000? Wallahi ƙaryar banza ce. Babu mai wani abin da zai iya ma gaban Allah, babu mai Wani taimako, kakka riki shehi, kakka riki wani malami, riki Allah, ka riki annabin Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Idan ka riƙe wayannan abubuwa, wallahi ba za ka ɓace ba. Annabi ya ce: "Lan tadillu ma in tamassaktum bihima." Idan muka riƙe Alqur'ani, muka riƙe sunnan annabin Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ba za mu ɓata ba. Dukiya mai karewa ce, ilimi baya karewa, gaskiya ba ta karewa, ƙarya tana karewa, dukiya tana karewa. Shi yasa wani malami ya ce: "Fa uqba kulli shay'in nahnu fihi min ad-dunya ka nabtin yabisati, wa ma khab'atu aydin fil kunuzi min al-jam'i al-kathifi ila ash-shatati, wa ma khuznahu min hillin wa hilmin hisabun aw adhabun fi dhawati, wa natru kull tabutin wa tuqdin yuwazza'u fil banina wa fil banati, wa fi man lam nu'ahilhu bi falsin wala bi durayhi min qabl al-fawati, wala bi liqaymatin fi yawmi saqbin wa qimati habatin qabla al-mamati, wa tansana al-ahibbatu ba'da ashrin min al-ayyami lan tara naihati min an-nisyan illa lil hibati, wa qad sirna idaman baliyati." Ƙarshe ma ya ce: "Laqad ana tazawwudu in aqalla." Lokaci yayi da za mu tashi mu nemi guzuri, in aqalla, in mun yi hankali, likai narju bi husnal ma'abi, dan mu samu kyakkyawan makoma daga Allah subhanahu wataala. Wa darsul ilm, wajibi ne mu tashi mu nemi ilimi, wal fatwa bi haqqi, mu ba da fatawa da gaskiya, babu yaudara, babu karkata aya. Ya ku ahlu sunna, karkata aya a dora ta ga wani ba aqida bace ta annabin Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karkata wani hadisi ka dora shi akan wani ba aqida ce ta annabin Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba. Ka faɗi aya yadda take, ka fassara ta yadda take, ka fassara hadisi annabin Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yadda yake. Wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa.